Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Shirin nan da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Hakika yan uwa masu albarka, muna cikin ni'imomi masu yawa cikin ni'imomin Allah. Muna magana akan wata ni'ima babba cikin ni'imomin Allah, wato ni'imar ji. Allah tabaraka ta'ala ya yi mana ni'ima babba da ya sanya muna jin sauti, bai mai da mu kurame da ba ma ji ba. Hakika wajibi ka gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya maka, kuma bai ma wasu da yawa daga cikin bayan shi ba, ba dun baya son su ba, kai kuma da ya maka ba wai dun ya fi son ka akan su ba. Kai ya jarrabe ka ne da ya baka ji, su ma ya jarrabe su ne da ya haramta musu jin. To ka yi ƙoƙari ka ji abin da Allah yake so, kada ka ji abin da Allah baya so. Ka ji Ƙur'ani, ka ji ambaton Allah, ka ji abin da zai ƙara maka kusanci zuwa ga Allah, da abin da zai nisanta ka da Allah tabaraka ta'ala ka nisance shi. Kuma ka sani, san kiɗa ko san jin kiɗa da san jin Ƙur'ani ba za su taɓa haɗuwa a cikin zuciyan bawa ba. Idan dai kana son jin kiɗa, kuma in ka kunna ka tambasit kana jin daɗi kana annashuwa in an kunna, to haƙiƙa Ƙur'ani kuma ba zai maka daɗi ba. Shi yasa wa'insu idan an kunna Ƙur'ani sai a kashe, a kashe, a kashe, wai suna surutu. Ƙarya ne, ba surutu ba ne, ba sa son jin Ƙur'ani ne, littafin Allah. Kaga kuwa duk wanda aka haramta mishi jin Ƙur'ani, an haramta mishi alkhairi babba. Allah tabaraka ta'ala ya kiyashe mu. Yan uwa masu albarka, duk inda ake zagin Allah, ake zagin addinin Allah, ake zagin masu addini, kar ka zauna a wurin. Idan Allah ya jarrabe ka da zama a wurin, to ka kasance mai hana su. Kar kasance ana taɓa mutuncin bayan Allah kana jin daɗi. Kar kasance ana taɓa addinin Allah kana jin daɗi, kana dariya, ka ɗauke shi abin wasa. Wa sam'aka sun an sama'il qabih, ya ce jinka, ka kare jinka daga jin mummunan abu. Ka saunin alisani an nutqi bihi, kullum kana kare harshenka kar ya furta abu mara kyau, to ka kare jinka ma kada ya ji abu mara kyau. Fa innaka inda sama'il qabih, kaga lokacin da kake jin abin da Allah bai so, bai yarda da shi ba, sharikul liqa'ilihi, kai da mai faɗin wannan abin mara kyau kun yi tarayya. Ya ce fanta bi, ka kiyaye, ka kiyaye, kar ka ji abin da Allah tabaraka ta'ala baya so. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye jinka, ka sani cewa Allah tabaraka ta'ala zai tambaye ka akan duk wata ni'ima da ya maka. Daga ciki akwai ni'iman ji. Allah tabaraka ta'ala yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ula'ika kana anhu mas'ulan. Allah ya ce kaga ji, kaga gani, kaga zuciya da tunani, duka sai an tambaye ka akan suran tashin alƙiyama. Ka tanaji amsan da zaka ba Allah tabaraka ta'ala, domin an haramta ma wasu wa'innan ni'imomin kai an baka. Ka gode ma Allah. Allah tabaraka ta'ala ya ce walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi. Haƙiƙa mun ba su al'ummomin da suka zo kafin ku, mun ba su daman da ban ba ku ba. Duka wani ci gaba da kake gani yanzu kuna ciki, da wata dama da ka samu, Allah ya yi gaya mana cewa akwai al'ummomin da suka zo kafin mu da aka hallaka su, da ba a ba mu irin abin da aka ba su ba. Abin da muke ciki yanzu bai kai nasu ba, amma sun saba ma Allah, Allah ya halakar da su. Waja'alna lahum sam'an, mun sa musu ji, wa absaran, mun sa musu gani, wa af'idatan, haka mun sa musu tunani da zuciyoyi. Fama aghna anhum sam'uhum Wala absaruhum wala af'idatuhum min shay. Jinsu da ganinsu da zuciyoyinsu da tunaninsu bai musu amfanin komi ba. Da kanu yajhaduna bi ayatillah, saboda suna yin gardama da ayoyin Allah. Wa haka bihi ma kanu bihi yastahzi'un, suna izgili ma ayoyin Allah, suna izgili ma addinin Allah tabaraka ta'ala, sai wannan abin yi sanadiyan hallakansu. Saboda kar ka ganka kana cikin walwala, kana cikin jin daɗi, an baka ni'imomi iri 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 iri, an ba waɗanda suka zo kafin kai abin da ba a baka ba. In ka saba za a iya yin maka abin da aka yi musu. Yan uwa masu albarka, za mu dakata anan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara tashin mu ko ya ƙara haɗa mu a saduwa ta gaba insha Allah. Za mu tsaya ko za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.